أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon mu a ko'ina da masu sauraron mu, muna muku gaisuwa irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahalicci mai kowa mai komai, wanda ya kaddari saduwarmu da ku a cikin wannan sabon maudu'i mai taken laduban bacci a Musulunci. ‘Yan uwa Musulmai, kada mu manta, addinin Musulunci addini ne wanda ya tanadi komai a rayuwar ɗan adam. Islam is a complete way of life. Duk rayuwar ɗan adam, Musulunci sai da ya tanada masa ko menene. Sai dai ya zamanto ƙarancin ilimi ka gagara gane menene yake daddare da wannan al'amari na rayuwarka. Hatta yadda za mu shiga banɗaki, da yadda za mu kwanta bacci, da yadda za mu tashi, da yadda za mu yi kasuwa, da yadda za mu yi aure, da yadda za mu zauna da iyalanmu, da yadda za mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, sai da Musulunci ya tanada mana. Ganin muhimmancin wannan maudu'i, muka zaɓe shi a cikin wannan gidan babban gidan TV don mu karantar da 'yan uwa Musulmai, mu kuma ƙara tunatar da juna dangane da wannan sunnoni na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar mu manta, bacci yana ɗaya daga cikin manyan ni'imomi wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo shi cikin al'umma. Idan da babu bacci, da da yawa suna cikin hali na wahala. Shi yasa sau da yawa zaka ga idan mutum ya gagara bacci, yakan zuwa ya sayi magani da kuɗinsa ya sha don ya yi bacci. To menene ma bacci a Musulunci? Malamai magabata suka ce, wato shi bacci, annaum rahatan lirruh, wato hutu ne ga ran ɗan adam. Idan ta wuni tana aiki, ta gaji, in dare sai ta kwanta ta huta, kamar da Allah ya ce, "Wa ja'alna laila libasa", mun sanya muku dare ya zamanto muku sutura, sai ku shiga ciki ku kwanta kuma ku huta. A daidai lokacin da mutum ya kwanta bacci, ita kuma rai Allah yake ɗauke ta zuwa sama. Shi yasa kake ji Bahaushe na cewa bacci ƙanin mutuwa. Sau da yawa mutum yana bacci, bai iya sanin me ya shiga bakinsa, me ya fita bakinsa.
Sannan kuma mutum ba zai iya gane ma me aka yi wani lokaci, sai gari ya waye ce masa an yi kaza da dare, ce ban sani ba, ina bacci. Daidai yake da mutumin da yake kwance a kabari, bai san me ake yi ba. Kar mu manta fa, wannan yana ɗaya daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, a sanya maka bacci. Wanda yake tabbatar maka alama ce ta bayan ka mutu Allah zai iya tayar da kai ranar tashin alkiyama. Bayan ka tashi kuma cikin safiya, Allah sai ya dawo maka da ranka, ka koma kuma ka ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin da Allah ya ga dama sai ya karɓe ta karɓa na gaba ɗaya. Ya Allah, muna godiya da ni'ima wadda kai mana na wannan bacci. ‘Yan uwa musulmai, shi yasa malamai suka raba mutuwa zuwa kashi biyu. Wasu malamai suka kira bacci da suna ƙaramar mutuwa, mutuwa na asali kuma suka kira ta da suna cewa wato almautul kubra, babban mutuwa. Muna iya fahimtar wannan cikin Alkur'ani mai girma, kamar cikin Suratul Zumar aya na 42, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin wannan sura na Zumar, ya ce Allahu ya tawaffal anfus, Allah shine wanda yake karɓar rayuka. Ya ce hina mautiha, lokacin da ta zo mutuwanta, wato lokacin da ta zo kwanciya bacci ko kuma lokacin da ta zo mutuwa na haƙiƙa. Sai Allah ya ce wallati lam tamut fi manamiha, da wanda ma ba a karɓanta, wanda ake karɓanta a cikin bacci. Na farko ita ce mutuwa almautul akbar. Na biyu ko wanda ake karɓa cikin bacci shine wanda ake kiransa almautul sugura, wato ƙaramar mutuwa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fayumsiku allati qada alaiha almaut, Allah sai ya karɓi wanda ya hukunta mata mutuwa, babban mutuwa. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, Allah ya ce sai mu sake wata zuwa wani ajalin musamma, zuwa wani lokaci na musamman wanda Allah ya hukunta mutuwan wannan rai. Ashe yana daga cikin manya-manyan ni'imomi kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwanka cikin dare, kana cikin bacci, kuma a dawo maka da ita. Shi yasa ɗan adam ya daina garaje. Lokacin da ka zo kwanciya bacci ka gane ibada kake, ba mamaki sau da yawa wasu sun kwanta, sun kwanta da safe aka sanar da jana'izansu, sun mutu. Baka da garanti cewa za ka kai zuwa gobe da safe. Allama Ibnu Kasir a cikin tafsiri ya ƙarƙashin wannan aya ya ce za mu iya fahimtar Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labarin cewa yana jujjuya rayuka yadda yake buƙata. Wasu a sake su zuwa safiya, wasu kuma Allah ya musu karɓa na gaba ɗaya, sun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce annahu ya tawaffal anfusa wafatil kubra, wannan ne ke tabbatar mana cewa a cikin wannan aya akwai mutuwa babba. Ya ce wa bima yusila min al-hifiza, akwai wanda kuma bayan an kiyaye su cikin dare, da safe sai a sake su. Wa'annan rayuka da Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe su cikin bacci, malamai magabata suke magana cewa da mutumin da ya mutu da wanda suke cikin bacci, idan Allah ya ga dama suna haɗuwa, suna haɗuwa cikin dare. Amma mutum zai iya ganin ɗan uwansa cikin mutuwa, wanda ya mutu ya gan shi cikin mafarki. Malamai suka ce in ya gan shi gani na hakika, saboda rayukan suna shawagi kuma suna haɗuwa da juna. Amma wasu malamai suka ce sai dai rayuka na muminai. Ya Allah, ka sa rayukanmu yana cikin rayuka na muminai wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai bar su su dinga shawagi suna haɗuwa da rayuka na 'yan uwansu. Ba wannan aya kaɗai ba, idan ka dubi cikin Suratul An'am aya na 60 da kuma aya na 61, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar summa yab'asukum fihi liyuqda ajalin musamma summa ilayhi marji'ukum Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaihim hafazatan hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Wannan aya shi ma yana tabbatar mana da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya kasa mana mutuwa zuwa kashi biyu. Kamar yadda yake cewa, wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, Allah shine wanda yake kashe ku cikin dare. Malamai suka ce alwafa a nan annawmu fil layli, wato bacci cikin dare, kamar da Bahaushe ya ce bacci kanin mutuwa, haka Allah ma ya kira ta, bacci da kake cikin dare dan uwan mutuwa ne. Kar mu manta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan muttafaqun alai. Manzon Allah yake ce rafa'ul qalami an salasin, mutum uku an ɗauke musu alƙalami, ba a ma rubuta musu komai, mala'ikun da aka wakiltan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annawmu hatta yastayqiza, mutumin da ya kwanta bacci duk abun da yayi saboda an karɓi ransa ba a ma rubuta masa komai. Wal majnun, hakan nan kuma mahaukaci ba a masa hukunci, ba a rubuta masa komai har sai lokacin da ya warke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro ƙarami ba a rubuta masa komai har sai lokacin da ya balaga. Wanda yake tabbatar maka cewa mutumin da yake cikin bacci bai cikin hankalinsa, saboda an riga an karɓi ransa, babu wani hukunci a kansa. ‘Yan uwa musulmai, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Allah kuma shi ya san abun da wannan rai take aikatawa da rana. Duk abun da kake yi da rana Allah ya sani, kuma sai ya karɓe ta da dare lokacin da ka kwanta bacci, saboda jikin ya samu hutu. In kuma Allah ya tashi ɗora ma bala'i sai ya hana ka baccin, a ga ta ƙarshen tsiya, ka sha magani ma baccin ya ƙi zuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa summa yab'athukum fihi, sannan sai ya sake wato ita wannan rai ɗin. Bayan ya sake ta, li yaqda ajalin musamma, zuwa wani lokaci da aka ɗeba mata na musamman, lokacin da kowa zai mutu. Shi yasa ka kwana yau ka tashi, gobe ka kwana ka tashi, wata ran sai a ce kwanansa ya ƙare da ya kwanta bai tashi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa summa ilaihi marji'ukum, sannan kuma zuwa gare shi za ku koma. Duk wani wanda ya mutu da wanda ya kwanta bacci, bayan ka mutu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki za ka koma. Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, Allah ya ce za mu ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a cikin rayuwarku na duniya. Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shine wanda yake da iko akan dukkan bayinsa. Babu wani bawa da yake da iko akan Allah, Allah ne yake da iko akan ka. Shi yasa lokacin da zaka yi baccin ma baka sani ba. Kana zaune dan makulli da hannunka sai ka ji ya faɗi, a ce gingidi ya ɗauke shi. Sau da yawa sai ka ga mota ta kwanta, a ce bacci ne, ba a bashinta. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shine yake da iko akan bayinsa. Sai ce wa yursilu alaihim hafazatan, sannan kuma sai in turo masu kiwo akan ta, ita wannan rai din. Hatta idza jaa ahadukumul maut, sai mutuwa na haƙiƙa ya zo ma ɗayan ku. Duk wani mutum da ka sani akwai mala'ika da yake kiwonsa, ba kuma mala'ika ɗaya ba, mala'iku da dama. Wani waje Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani abun da zaka furta face mala'ikan nan raqibu da atid suna rubuta alkhairi ko sharri. Banda mala'iku da suke gadin su baka security lokacin da ka zo kwanciya, lokacin wayancan ba sa rubuta komai, amma akwai wanda aka turo kuma su kwana suna gadin ka. Bayani na zuwa a gaba insha Allah. Allah madaukakin sarki ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, sai lokacin da mutuwa ya zo ma ɗaya daga cikin ku, tawaffatu rusuluna, sai mu ce to mala'ikunmu ku je ku karɓo ransa. Yana daga cikin aƙida na ahli sunna kai imani da mala'iku. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo a cikin hadisin nan da yake cikin Arba'un Nawawi, kusan gidan kowa akwai hadisi mai tsawo. Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menene imani? Ya ce an tumina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yace farko imani, kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa, kai imani da manzanninsa, Kai imani da littattafansa, kai imani da ranar tashin kiyama, kai imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Mala'ika Jibril ce, sadakta, ka faɗi gaskiya. Mala'iku Allah ya turo su, kowanne da irin duty da aka bashi. Wasu an faɗa mana sunayensu, wasu ba a gaya mana sunayensu ba. Ƙur'ani ya ce mana akwai malakul maut, mala'ikan mutuwa, wadda duk inda ka shiga sai ya je ya ɗauko ka. Allah ya ce tawaffathu rusuluna, za mu tura 'yan saƙonmu mala'iku sai sun ɗauko ka. Kamar da Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu, duk inda kuka shiga mutuwa zai same ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da za ku gina ganuwa can sama, ku gina wannan ya hau wannan, kama ba mala'ikan sauƙi daga can sai ya ɗauka ya wuce. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya ce wa hum la yufarridun, wa'annan su ba sa saba al'amarin Ubangiji, jira suke a ba su aiki kawai su aikata. Allah ka sa mu cika da imani. ‘Yan uwa musulmai, wato ganin muhimmancin bacci ya sa muka yi bincike mai tsawon gaske don mu gane laduba waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana a lokacin da muka zo kwanciya. Saboda rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta ibada ne. Ɗan adam musulmi babu wani abun da zai yi face sai ta zamanto ibada a rayuwarsa. Don Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai don su bautata mini. Ibada kuma malamai suka ce al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali zahiratan wa batina. Suna ne wanda ya game wato dukkan wani abu, magana ne ko aiki wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Kuma dole ne duk abin da za ka yi, ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Haƙiƙa kyakkyawan abun koyi ya kasance ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba kowa yake koyi da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai wanda yake so ya koma lahira lami lafiya, bai da matsala da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa zakara Allah kasira, to ku ambaci Allah da yawa. Cikin kwanciyanka ka ambaci Allah, cikin aurenka ambaci Allah, kana tafiya kana ambaton Allah, kana kwance kana ambaton Allah, ka farka ka ambaci Allah. Shi yasa aka samu laduba ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, laduba guda 14 da suka shafi kwanciya bacci. Ladabi na farko, 'yan uwa musulmai, ladabi na farko wanda ya shafi kwanciya bacci, wato shine malamai suke magana a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana magana akan cewa ladabi na bacci na farko shine karahihatun nawmu qabla al-isha wa ba'daha. Wato an ƙi mutum yayi bacci gabanin sallar isha, ko kuma ya zauna ya ta hira bayan sallar isha akan abun da ba shi da amfani. Wannan ladabi yana da girman gaske, saboda hadisi ne da yake cikin littafin Bukhari, hadisi na 568, hadisin Abu Burdata, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa kana yakrahu an-nawmu qabla al-isha wal haditha ba'daha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wato bacci gabanin sallar isha da kuma a zauna a yi ta zancen hira na shirme bayan sallar isha. Idan ka dubi Ibnu Hajar al-Asqalani wanda ya sharhan Bukhari, idan ana maganan fassarar hadisi na littafin Bukhari kana so ka san ma'anarsa, in ka samu Ibnu Hajar hujja ne. A cikin littafin sannan wanda ya sharhan wannan hadisi a ƙarƙashinsa, in ka dubi jizi'i na 2 shafi na 87, ya ce wa zalika li anna nawmu qablaha qad yu'addi ila ikraji an waqtiha mutlaq. Ya ce abun da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bacci kamun sallar isha, yana sa mutum ya fita daga lokacin sallar isha gaba ɗayanta. Ba mamaki mutum ya kwanta bayan sallar magariba ya ce bari in ɗan kwanta kaɗan, Ya wuni yana aikin ƙarfi, idan bacci ya ɗauke shi bai farkawa sai sallan asuba. Kaga wannan zai rasa sallan isha gaba ɗaya a cikin lokacinta. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa au an waqtiha muhtaran, ko kuma lokacinta zaɓaɓɓe. Wani lokaci ne zaɓaɓɓe na lokacin sallan isha? Daga lokacin da shafaƙi jajajajen nan ya ɓuya har zuwa kusan ƙarfe 11 na dare, lokaci ne na sallan isha, zaɓaɓɓen lokaci. Manzan wato Ibn Hajar al-Asqalani yake ci gaba da bayani, yake cewa wasamaratu ba'daha qad yu'addi ila an-nawm an subhi. Yace dogon hira bayan sallar isha yana sa mutum ya makara zuwa sallar asubahi. Mutum ya zauna a gindin mai shayi yana jin BBC, ya ji Colon, ya ji America, ya zauna yana ta chatting, yana ta Facebook, ba zai kwanta ba sai ƙarfe 2 na dare. Yana kwanciya liman yana hayya ala sala, bai ma san me ake faɗa ba. Wannan dogon hira a irin zamani da muka shiga na intanet, kaga mutum ya ɓata awa 5, sai dai in bata nashi ya ƙare, wai yana chatting ko kuma yana browsing, daga ƙarshe ya faɗuwa roka ya gagara sallar asuba. Allah ya kiyaye mu. Yan uwa musulmi, Ibnu Hajar al-Asqalani yake cewa au an waqtiha muhtaran, ko kuma mutum ya yi ta hira ya kwanta, za ta fita a cikin lokacin ta zaɓaɓɓe. Ka kwanta bacci baka farka ba, ka kwanta ƙarfe 2 na dare, baka tashi farkawa ba sai ƙarfe 9 na safe, ta fita lokacin ta zaɓaɓɓe. Ibnu Hajar al-Asqalani yake cewa aw an qiyamil layl, yana iya sa kuma mutum ya gagara tashi yayi qiyamul layli, dogon hira. Yace wa kana Umar bin Khattab, Umar bin Khattab Allah ya ƙara masa daraja, yana cewa wato ya kasance idan ya ga mutane suna hira, ya ce yadribun nasi ala zalika. In ya same ka kana dogon hira ya fito patrol sai ya make ka, sai ya ce asamara awwalul layl wa taqumu fi akhiriha. Yanzu ka yi hira a farkon dare ka gagara tashi kuma a ƙarshen ta, tashi ka shiga gida. Kaga shugabanni na ƙwarai kenan. Patrol yake yi, in ya ga kana zaman banza hirar majalisa sai ya kore ka. Duk da ganin cewa akwai hadisi wadda ya samu sauƙi za a iya zama idan abun da ya shafi al'amari na addini. Hadisin Umar bin Khattab, hadisin ne ya inganta, yana cikin Sunan Imamu Turmuzi, wanda Albani ya inganta wannan hadisi cikin littafinsa wato Sahihu Sunan Turmuzi, hadisi na 169, Allah ya ƙara masa daraja. Wato Umar bin Khattab yake ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yasmaru ma Abubakar fi amrin min umuril muslimina. Yace annabi sun kasance suna dogon hira, suna tattaunawa da Sayidina Abubakar dangane da al'amarin da ya shafi musulmai. Yace wa ana ma'ahuma, ni ma ina tare da su a gefe. Kar mu manta, khalifa na farko bayan mutuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Sayidina Abubakar, sai Sayidina Umar, sai Uthman, sai Aliyu, Allah ya ƙara musu daraja. Ya ce muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayidina Abubakar suna tattauna al'amarin yaya za a yi da al'amarin musulmai, ina ake bukatan ɗauki a kai musu, ina ne suke bukatan kaza a kai musu. ‘Yan uwa, ganin cewa lokaci ya kusa ya tafi, wannan hadisi yana da ɗaukan ma'ana da yawa wadda malamai sun yi ta magana akan cewa lallai shi wannan hira cikin dare idan abun da ya shafi al'amari na addini ko al'amari da zai kawo ci gaba ko security meeting, wannan babu laifi a cikin musulmai suna iya zama su tattauna. Amma al'amarin da ya zamanto zama ne kawai haka a yi ta hiran banza, wannan shine wadda musulunci ya hana, wadda malamai sun yi ta bayani akan wannan. Da fata Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ganin cewa lokacin da aka ɗeba wannan lokaci ya gabato, za mu takaita a daidai nan, sai ku biyo mu a ladabi na biyu. Kar mu manta muna tare da Ɗaya tankar dubu. Sunna TV, yaɗa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ma ƙasa a gwiwa ko dare ko rana. Ku biyo mu a ladabi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
تدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك؟